Sunan shi mai giya. Da aka ina wanda yake cewa wai ina aya da ta hana shan wiwi ko shan taba? Ita taba tana bugarwa? Eh? Eh? Ba ta bugarwa ko? To kenan ba giya bace. Yana bugarwa? Taba na bugarwa? In ta yawa tana bugarwa? Ya kamata a samu mashaya taba su mana jawabi. Daga ce kira yayi ya wuce ba. To bara a kira sallah sai mu ji ko tana bugarwa ko ba ta bugarwa. Sai mu ji wata fatawa za mu yi akan taba. Tunda na ji wasu na cewa shan ta banza wa baran ta banza. Kira mana sallah. To yaya taba yaya take ne? Na san dai kodin haramun ne, tana bugarwa ko? Sannan shalusho ma tana bugarwa. Madaran sukudai ma tana bugarwa. Sai me? Sai me? Koken tana bugarwa? Ita ma tana bugarwa. Sai me? Eh? Eh? Kolos. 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 To ni ba ma taba ji ba. Bula da ashana. Bula da ashana ita ma tana bugarwa. Eh, kai ina ka san sunansa haka ne? Wato kuna zama da su. Ice. Wato malam asha an yi nisa haka ba mu sani ba. Allahu akbar. Ruwan kwata da ka subhanallah. Da kashin kadangare. Ko? Da kashin kadangare. Subhanallah. Da shadda. Wasu kato ya je sa hancin shadda. Ya shaƙa ya shaƙa ta bugar da shi. Wai ta fi caji. Duka wayannan sunansu menene? Sunansu giya. To ita taba shine nake so in tabbatar tana bugarwa ko ba ta bugarwa. Tana bugarwa? Ka taba ganin wanda ta bugar? Ni sanar kan ba ta bugarwa ba. Amma ba sosai ba ko?
Saboda akwai wani wanda sani suna sha sai suka wani shi ne ke da samun Sai suka gudu, wai sun ga mutum babu kai.
Eh. Babu kai. Ko kuma sun sha wani abu ne ko? To mu je zuwa muƙaddara wataƙila akwai mai bugarwa akwai wanda ba ta bugarwa ko? Eh? Wataƙila akwai mai bugarwa akwai wanda ba ta wa. So bari mu ji wannan. Sawa'un ko tana bugarwa ko ba ta bugarwa haramun ne. Me yasa? La'akari da wannan ayar da ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir ko? Wato suna tambayan ka game da giya da caca. Qul fihi ma ithmun kabir, sai ce giya da caca tana da laifi mai yawa. Caca tana bugarwa ne? Me yasa aka haramta ta? Saboda akwai tozarta dukiya a ciki ko? To taba akwai? Akwai tozarta dukiya ko babu? To sai Allah ya ce wa manafi wa qul fihi ma ithmun kabirun, akwai babban laifi a cikin sa. Wa manafi'u linnasi, amma akwai dan amfani. To me yiwa mai taba ya ce to ina dan samun amfani a cikin ta. To sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru me min naf'ihima, wato cutan da ake samu a cikin ta yafi amfanin yawa. To duk abin da cutarwansa yafi amfani yawa ana haramta shi. To sai mu tambaya, taba cutarwanta tafi amfaninsa yawa ko amfaninsa yafi cutarwansa yawa? Cutar yafi amfani yawa ko? To haramun ne. Haka duk wanda zai baka fatawa halaccin taba wannan ƙarya yake yi. Haramun ne ta fuskan salwantar da dukiya, haramun ne ta fuskan taɓa lafiyar jikinka, haramun ne ta fuskan zubar da mutuncinka. To misali in mutum ya ce maka shan ta banza barin ta banza, to idan ka je neman auren yarsa, idan ka je mai da kwalin taba ko katan na taba a matsayin watsaraba, zai karɓa? Ko da ke su fa kazuna an ce kan ba wata matsala ba ne ba ko? Ya haƙuri ba, tambaya nake yi. Waya ba kazuniya.
Wanda gaske ne? Ni na ban sani ba gaskiya. Da gaske ne? Ok, amma Najeriya gaba ɗaya. Ok. Kai, Katsina mutanen kirki ne. Kar ku sa wata rana mu je neman aure wajen Katsina su hana musu ce mala ya taba zagi ba wazi. To ni ban zage ku ba. To saboda haka kaga taba ko iya bakin da take sawa bakin ka kadai, da bakin da take sawa a fuskanka, da bakin da hannunka ke, ai ya cika batta. Ko ba haka ba? Tana cutarwa kala kala. Kuma daga ciki akwai tasrifi. Kuma Allah ya ce wala tubazzir tabzira. Kudinka ne kake konawa. Allah ya ce kar ku yi almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wayannan dalilai ne akan haramcin taba. Domin masu almubazzaranci ƴan uwan wa shedanu ne. Kudinka ne ka siya ka kona. Ya halatta ka kona kudinka? Ya halatta ka kona dukiyarka ba tare da wani amfani ya biyo baya ba? Bai halatta ba. Saboda haka taba haramun ne daga nan har kiyama. An bayyana bisa nassin ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda akwai nau'i na tozartar da dukiya a cikin ta. Akwai nau'i na rashin muru'a, na rashin yanzu sai ga mutum za a tura shi limanci aka ce yana shan taba, ana barin sa? A ce wannan mashayi ne, ba za a bar shi ya ja masalla ba ko? To kuma gaga yana daga wannan. Duk da dai ana samu, ni na san limamin da limamin juma'a ne amma yana shan taba. Kafin ya hau mambari sai ya dan zuka haka haka haka. Sai ya ce innal hamdalillah. Eh? Akwai laifi mana? Sallah yayi mana. Ai bata bugar da shi ba. A shi wannan taba yake shi abin shi mu mun sani. Da haka mun zo masallacin kare ya dan ja gefe kafin hawo mambari, to akwai ta ne yake dan so ya dan zoge. Idan ya gama zuƙa zai hawo ce innal hamdalillah da wani ga larabci a bakin sa kamar balarabe. Ga ilimi akan dan nasa. Saba ya saba da ita ba zai iya bari ba. Har ya rasu bai sha ba. Har ya rasu bai batta ba. Shi nashi ibtila'in kenan, kuma limamin juma'a ne. Muna zuwa masallacin sallah. Haka ya gama zuƙa sai ya bari. To kaga labari ya lalace. Eh, shisha. Shisha shi ma haramun ne. Eh, gaskiya malamai sun fitar da fatawa akan shi ma haramun ne, dan shi ma akwai dan kayan maye-maye da ake sa a ciki. Eh? Bommi ma haramun ne. Burkutu haramun ne. An fahimta? Zabib haramun ne. Shi ma zabib wannan larabawa ne, dabina da dabino ake amfani da shi. To sai a sha shi sai ya zama kaman burkutu ya bugar da mutum. To shi ma bommi da ake sha akwai mai bugarwa ai. To ita ma haramun ne. Haka duk abin da yake da alaka da kayan maye haramun ne, a batta shi yafi. An fahimta? A barta shi yafi. Saboda haka, saboda lokaci a nan za mu tsaya. Eh? Eh, na yi magana akan codeine.
Idan ka je asibiti ka ce kana mura, suna iya haɗa mai.
Eh. Ka dan sha kuma sai ka dan ji bacci ko?
Kuma ka sha dole wannan bacci sai ka amma kuma yana magani mura.
Ta ai wasu kayan ƙwayan ma da ake baka da asibiti wani da giya ake hadawa. To ba dai sai dai Allah ya yafe mana ba. Sai a ce in ka sha za ta dan saka bacci da dan minti 30 haka, giya ka sha baka sani ba minti biyar. Sai ta dan saka bacci ka ji kana layi. So wannan galibin su wasu gaskiya da giya ne. In dai akwai wani wanda ba shi ba a baka gaskiya. An fahimta? Saboda akwai, in mun zo karatu na gaba za mu yi magana game da idan aka yi magani da giya kuma yana warkarwa za a iya sha? Malamai sun yi magana akan wannan a cikin littafansu, musamman littafan fiqh. Tunda magani ne amma da giya aka yi shi, amma kuma in aka sha ana warkewa. An fahimta? To shi a zo a duba shin ya halatta, za mu tattauna fatawar insha Allah ta'ala sati mai zuwa.
Hukuncin da yake hawa wanda ya sha giya. Hukuncin ne wanda ya sha abun kamar sigari da
Duk hukuncinsa ɗaya inda kayan maye ne, duk hukuncinsa ɗaya.
Hukuncin da za a yi wa
Eh, duka ɗaya ne. Da haka ana wa wanda ya sha giya bulala 40. Eh, idan ya sha giya za a mai bulala nawa? 40. Idan ya ƙara za a ƙara mishi, a kawo shi a ƙara mai.
Wanda ya sha taba.
Eh, dukansu inda yana bugarwa. Shi taba in bai bugarwa to bai da wannan hukunci. Ka gane? Shi yasa ka ji nake tambaya yana bugarwa ko baya bugarwa. In dai ba bugarwa yake ba to ba hukuncin shi dai da wa da giya ba, amma haramun ne. Maganin gargajiya a kuskura ko?
Ce ka sha da yawa sai
Azaba ta wulakanci. Allah ka kare mu. So kaga ya nuna cewa giya tana cikin sabawa Allah, tana daga cikin sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato cutar wadda take kawo wa ɗan adam ya fi amfanin da yake lissafi. In ma akwai amfanin, yana ga wanda suke siyarwa ne, amma shi wanda yake siya babu wani amfani da yake amfanarsa da shi. An bayyana Ibn Abbas a ƙarƙashin wannan aya ya ce lamma nazala tahrimul al-khamr, lokacin da haramcin shan giya ya sauka, masha sahabatu ba'dhum ila ba'd, sai sahabbai suka dinga shige da fice tsakankaninsu. Wa qalu, suka ce hurrimatil khamr, suka dinga shela a gari suna cewa an haramta shan giya. Wa ju'ilat adlan lishirk, kuma an sanya shan giya daidai take da shirka. Kun san hikimar da yasa aka yi haka? Saboda ka gansu wa'innan sahabban, ai ceto su aka yi daga shirka ko? Suna bautan gumaka, kuma suna kyamar wannan shirkar da suka bari a ce an waye gari wani ya koma ya ci gaba. So idan aka ce musu wannan giyar da suke sha suke jin daɗinta daidai take da bautan gunki, to za su ji kyamanta fiye da yadda kake lissafi. Saboda ya yi kama da abun da suka jima suna kyama ko kuma abun da suke kyamansa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗi wani magana, ya ce la ya'riful Islama man la ya'riful jahiliya. Duk wanda bai ɗanɗana kafirci ba baya sanin kiman musulunci, in ji Sayyidina Umar. Shi yasa wannan giyar da suke sha sai aka ce banda haramcinta ma, wato dattinta da ƙazantarta daidai yake da bautan gunki. Shi yasa Allah ya ce fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci datti daga gumaka, ku nisanci datti daga gumaka. So su kaga suna kyamar wannan kafircin da suka baro ta, saboda sun taba kafircin, sun ji irin kaskancin da suka rayu a cikinta. To wanda ya rungumi musulunci, to zai ji cewa ya sami yanci da kuma wani annashuwa sakamakon runguma addinin musulunci. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce wanda bai san shirka da kafirci ba, bai taba ta ba, to bai taba sanin kiman musulunci ba. Yasa za ga mutumin da ya musulunta ya zama musulmi, wanda da kafiri ne ko da ba yahude ne ko da kirista ne, aka wayi gari ya zama musulmi, to sai kaga ya fi musulmin riko da addini. An fahimci abin da kyau? Sai kaga ya fi musulmin kula da asalin dokokin addinin, saboda shi ya san me ya baro a baya. Shi kuma musulmin bai san kiman addinin ba saboda gadanta ya daga iyayensa da kakanninsa. To shi yasa za ga waɗanda suka cincida musulunci suke bashi gagarumin gudunmawa a yau, to za ka samu wanda suka shigo ne daga baya suke ba wa musuluncin gagarumin wa gudunmawa. Da za ka je ka shiga duniya ka yi bincike game da sababbin musulunta, wani irin rawa suke takawa musulunci, za ka yi mamaki. Za ka yi mamakin irin gudunmawan da suke bayarwa don cincina addinin Allah, musamman a yankunan Turai.
Wani ya kawo amma kuma ya ɗauka.
Yankunan Turai za ka samu mutum ya zauna cikin kafirci tsawon shekaru, har ma ya kusa kaiwa ga tsufa ya zo ya musulunta.
Ya kama wancan.
To yakan sadaukar da rayuwarsa ne gaba ɗaya kan addinin,
Bari ɗan sauka.
gaba ɗaya kan addinin. To idan muka dubi wannan da kyau, za mu ga wannan ba bakon abu ba ne, saboda ya samo asali ne daga wa? Daga sahabban manzon Allah. Saboda su ma asalin su kaga ba gadan addinin suka yi daga iyayensu da kakanninsu ba, musulunta suka yi. Sai ya zamana sun wa addinin hidiman da babu wanda ya irinta. Da wannan abin yana bin jini, yana bin sa, yana bin asali har yanzu. Wanda ya taɓa kafirci ya fi kowa sanin kiman musulunci, idan da gaske musulunci yake yi.
To sai a sahabbai suka ce wannan giyar da muke sha an sanya ta ta zama daidai da bautan gunki. Adlan lishirk. Wa zahaba Abdullahi bin Amru ila anna al-khamra akbarul kaba'ir. Abdullahi bin Amru yake cewa giya tana daga cikin mafi munin laifi manya-manya. Wa hiya bala'ur raibi wa hiya bila raibin Ummul khaba'ith. Cewa wannan giyan ba shakka tana cikin manya-manyan abubuwa da suke zama datti, wato uwar laifi kenan. Wa qad lu'ina sharibuha fi ghairi hadithin. Wato an tsine ma wanda yake shanta, wato ba ta, wato a cikin hadisai da dama wanda ba wannan hadisan kadai ba, a cikin ayoyi wasu hadisai da dama sun zo sun tabbatar da tsinuwa game da wanda yake shan giya. To kafin mu matsa gaba, akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata ku gane game da wa'innan ayoyin da suka taho tun daga kan yas'alunaka anil khamri wal maisir. Kaga farko sahabban ne da kansu suke tambayan annabi game da yagiya, saboda ga su su musulmai ne amma an ba su suna sha, kuma gashi in za su zo sallah sukan zo cikin layi. Wani lokaci a sa mutum limanci ma ya ƙara adadin abin da ake yi. To sai suke tambayan annabi wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayan ka game da giya da caca. To shine Allah ya ce ka gaya musu a cikin shi akwai laifi, akwai kuma zunubi, akwai kuma cutarwa, amma sai dai akwai amfani kaɗan, sai dai me cutarwan ya fi amfani yawa. Duk da aka ba hana su sha ba. Allah ya sake cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu, sai ce me rijisun min amali shaitan. To kaga a wannan aya aka haramta. To amma kaga a wannan ayan sai ce innama yuridu shaitan. Ana gaya musu hatsarinta ne kafin a hana su. Saboda kafin ka ce wa mutum ya bar abu, to daga cikin hikimar da'awa ka gaya mishi hatsarin abu. Saboda wani bai fahimci hatsarin abin ba yasa bai bari ba. To shi yasa a nan Allah ya ce musu inna ma yuridu shaitan, daga cikin hatsarin shan giya, shaitan yana nufin an yuki a bayyana kumul adawa, yana so ya sanya muku adawa ne fil khamri wa adawa wal baghdha fil khamri wal maisir, yana nufi ya sanya muku adawa a giya da caca. An fahimta? Saboda ba abin da ke saurin lalata tsarin rayuwar ɗan adam ka ba abu guda biyun nan, da caca da kuma wa da kuma shan giya. Abu ne wanda yake ɓannata dukiyar ɗan adam. Lokaci guda za a ga mutum yana da arziki ya talauce saboda dalilin wa shan giya da kuma wa caca. Shi yasa Allah ya ce su bari. To sai ka tambaya menene hikimar da yasa ba a hana su shan giya gaba ɗaya ba, sai aka bi su a hankali. Saboda mutane ne da suka ɗau shekaru da yawa suna ta'ammuli da giya. Lokaci guda a ce su bari, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Shi yasa a lokacin Nana Aisha ta ce, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo lokaci guda ya ce su daina shan giya, da har abada ba za su daina ba. Sai aka bi su a hankali ana rage musu yawan sha. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Aka ce ku ci gaba da shan giyan ku, amma idan za ku zo sallah kar ku sha. Sai da abin ya bi jikinsu a haka, daga baya sai aka ce to su daina. To kaga tunda yanzu an rage kaso mai yawa cikin shan, to yanzu an ce su daina, za su daina. To irin abin da nake so mu gane kenan a harkar da'awa. Duk lokacin da ka shigo gari kaga mutane suna wani sabon Allah, kar kai lissafin yau za su bari, ba za su bari ba. Kar kai lissafin gobe za su bari, ƙarya ne, ba za su bari gobe ba. An fahimta? Abin da zai sa su bari shine yau da gobe idan ana karantar da su, ana nuna musu hatsarin abin, suna jin ta a ransu, ana karanta musu alkur'ani yana shiga ransu. To yau da gobe za ka ga wane ya tuba, wane ya bari. Sannan daga ciki kun datse yawan masu yi, shine wani ba zai taso ya ci gaba ba. Kaga yanzu an rage yawan masu yi, masu tasowa ba za su je ba, wa'incan kuma an fara rage musu son abin saboda ana ce musu wa Haramun ne. To daga cikin matsalar mu game da da'awa shine gaggawa. Shine muna gaggawan cewa mutane wai dole sai sun shirye yanzu. Akwai mutumin nama ba zai taɓa shiryuwa ba har ka bar duniya, sai bayan ka bar duniya sai Allah ya ganar da shi. Akwai mutumin da ba zai taɓa shiryuwa ba sai ta hannun wani ma ba ta hannunka ba. In kai ne kai wa'azin, to Allah bai sa ganewan ta hannunka ba. Amma wani yana zuwa yayi wa'azi kuma sai ya gane. Saboda Allah ya sa ganewan tawa ta hannunsa. Amma kai ka daɗe kana yi yaƙi bari. Amma wani ya zo ya yi lokaci guda yawa ya ji tsoron Allah ya bari. Saboda Allah shi ke kinsa shiriya a zukatan wa? A zukatan mutane. Haka za ka zo ka samu mutane sun gawurta da laifuka. So ba a ce musu su bari lokaci guda, ba a faɗa da su. Ba a cewa a je club ɗin a rusa su da sanduna. A'a, wa'azi ake musu. Wa'azi ake musu. Saboda wani tun da ya taso bai san wani abban ba wannan ba. So ka zo ka ce ya bari, zai bari? Ba zai bari ba. Dole sai ka bi shi wa a hankali. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wata rana ya taɓa wucewa wani layi, sai ga wasu matasa suna caca, suna ta buga caca. Da ya wuce sai bai hana su ba, bai hana su ba. To kuma kaga annabi ya ce man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mummuna abu ya hana. Sai aka tambaye shi aka ce ka gansu suna laifi baka hana ba? Sai ya ce eh, ina sane. A halin da suke ciki ba za su bari ba. Idan na ce su bari to ƙarshen sun tashi sai su haura katangar mutane. Shikenan sai su fara wa sace-sace. To amma tunda abin ya takaita a nan, to ana sa ran insha Allah za ta ragu. Kuma yanzu abin da kyau? To saboda haka wasu lokuta masu laifi ma fa ba kyama ba ne yake sa su barewa. A wani lokaci shiga cikin su ma yana sa su bari. A ta wani ya ganka ya ce ya malam, ga dan sigara a hannun shi sai ya dan ɓoye ta, kar ka gani. Ala sa ran zai daina wata rana ko? Tunda yana jin yanzu nauyin ma ya ganka, saboda ya san yana ganin ka ya ga wa'azi. So ba sai ka mai wa'azin ma ko tunda ya ganka ya ga wa'azi to ya sana kenan ko? Kawai shikenan sai ku gaisa ka wuce kawai. Shikenan wata rana Allah ya yarda sai ka ga yawa ya daina. So irin wa'innan wa'azin da ake yi shi kiraya al'umma, shi ke sa wasu abubuwa da ake yi ya dinga raguwa. Fati, harkokin banza, shaye-shaye da sauransu ba a barin shi lokaci guda. Shi yasa kaga duk abin da suka zo aka same su a jahiliyyarsu lokaci guda aka je su bar shi. Amma da aka zo kan shaye-shaye fa sai da aka bi su a hankali. To dan ka fahimci harkar shaye-shaye yana da matuƙar hatsari mutum ya batta lokaci guda. Saboda wani a cikinta yake samun natsuwa. Saboda wani ya fara shaye-shaye ne dalilin wa? Damuwa da ta dame shi. To yana neman abin da zai dinga ɗauke mai damuwan nan. To shine sai a ce ya fara shaye-shaye. Idan ya sha kawai sai ta kawo mai da hankali sai ya huta. Tana sakin shi kuma sai damuwa ta wa? Ta dawo. To kaga kullun cikin wa? Maye yake saboda ya manta da wancan damuwa. To mafi yawa abin da yake kai su kenan. Amma ba daɗi suke ji ba. Wani ma ba so yake ba, wani ma zaka ji ya ce maka ka taya shi da addu'a. Da haka kafin wani gwamnati ta demokuraɗiyya ko turawa su kafa wata ƙungiya ko wata hukuma na yaƙi da ƙwaya, musulunci ya fara. Kuma da za a bi hanyar da musulunci ya bi za a daina gaba ɗaya. To amma meye matsalar da ya sa duniya ta ƙi yadda ta yi banin ɗin shan giya, tare da an san illar da take wa mutum, an san illar da take a cikin society? Ta ko Najeriya ba a iya hana shan giya. Haka ba ma shan giya ake magana ba yanzu, ana maganan a Najeriya ana shirin a fara karɓar revenue a hannun karuwai. To kai za ka ɗauka ci gaba ne? A wannan yanayin gwamnatin ne da yanayin yadda al'umma take tafiya ne.
Yau karuwai, karuwanci is illegal a Najeriya. Babu wani addini da ya yarda da shi. So amma aka gwamnati take attempting yanzu ta ce wai tana so ta ce karuwanci sana'a ne, ta yarda da shi a matsayin wa? Kamar yadda ƙasar Spain ta yarda da shi. Daga lokacin da aka ce an yarda su ringa ba da revenue, akwai wanda ya sai hana su? Saboda suna da wa? Suna da ɗaurin gindi daga gwamnati kuma suna biyan wa gwamnati. Da haka kamar yadda kaga giya ne, ba za a iya hana shan giya ba saboda gwamnati tana ansan revenue daga hannunsu. Da haka da shi ake muku albashi, a cikinsu ana muku albashi, ana abubuwa da yawa. A yi muku titi, a yi kaza. Da wannan abubuwa na revenue na giya da sauransu da yake shiga cikin kuɗin gwamnati. Ba sai dai Allah ya ji kanmu ba. So to yanzu abin ma ba baya ba, karuwai su ma ana so awa. To amma zan ji takaici a ce a wannan gwamnatin ne za a tabbatar da wannan abin. Wanda gwamnatin menene? Muslim Muslim. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Wanda ya ba da wannan shawarar mugu ne, kuma bai san kanshi ma bai rai san al'umma. Ya za mutanen da suka addabe mu ta hanyar su alfasha da ciwuka ta HIV ya yadu, to kun ce za ku ringa asar revenue a hannunsu. Abinda kuke nufi, za ku tabbatar da sana'arsu cewa karɓaɓɓe ne a wajen gwamnati. Haka mace tana iya zuwa ta kama gida yanzu, a dinga zuwa ana mu'amala da ita, ana biyan kuɗi, kuma gwamnati ta zo tana karɓan wa revenue. Lokacin da former minister na Abuja Muhammad Bello ya kafa adawa da yaƙi da karuwanci a nan Abuja, sai ga Kiristoci sun taso sun ce ana so a Islamizing Abuja. Sai ce to a nuna mishi a cikin Bible da ya ce karuwanci ya halatta. Shikenan, in kun tabbatar sai a baku tun da addinin ku. A gaba mu. To saboda haka shi ma wannan giyan da aka ɗauko shi a matsayin babban hanya da ake amfani da shi, duk ita ta hana ƙasar nan zama lafiya. Sai ke cewa Ibn Umar ya ce kullu muskirin khamr. Annabi da kansa ya ce dukkan abin da ke sa maye giya ne. Wa kullu khamrin haram, dukkan giya kuma haram ne. Wa man shariba al-khamra fi dunya, duk mutumin da ya sha giya a nan duniya, wa mata kuma ya mutu, wa lam yatub minha, kuma bai tuba daga shan giyan ba, wa huwa mudminuha, ya doge wa shanta, lam yashrabaha fil akhirah, ba zai sha ta a lahira ba. Ba an ce akwai giya a aljanna ba? Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayra asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin. A lahira akwai giya mai daɗi, amma Allah ya ce la yusaddauna anha wala yunzifun. Ba ta sa ciwon kai, ba ta sa maye, ba ta murda ciki. Kai Allah ya ce in ma baka san kalar ba, bai ba fara kar take, lazzatan lisharibin, akwai daɗi ga wanda yake so ya sha. Da haka mu a aljanna mu akwai giya, amma ba irin giyan duniya ba. To amma Allah ya halatta ta ga wanda ya bar nawa, ya bar na duniya, saboda na duniya tana sa maye, tana raba mutum da tunaninsa. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito. Muslim ya saka ruwaito hadisi daga Jabir. Manzala ya ce inna ala Allah ahadan, akai alƙawari a wajen Allah liman sharibal muskir, ga wanda ya sha kayan maye, an yuskiyahu Allahu min dinatil khabal, Allah zai shayar da shi dinatul khabal. Me dinatu? Kila ya Rasulullah, sai aka tambayi manzon Allah, wa ma tinatul khabal, menene dinatul khabal? Ala annabi ya ce irqu ahlin nar, zufan yan wuta. Wato idan wuta ta ƙona yan wuta za su dinga kwararar da zufa. To wannan zufar ita za a dinga ɗiba ana ba wa mashayan giya suna sha a matsayin tukuici ga laifin da suka aikata. Aw isaratu ahlin nar, ko abin da yake fita daga jikin yan wuta, ƙazantar da ke jikinsu da yake tacewa daga jikinsu, ita ake ɗiba a bamawa. Kaman ƙato ne ya je aiki, ya buga faskare, ya je bola ya ɗebi Datti. Idan ya zo kusa da kai, ya kake jin sa? Ba tashi yake ba? Zaka ji ya har wani kauri yake yi. So a ce zufan wannan za a kankaro a ba ka sha. Dala ba gama azaba ba. So zufan da ke jikin 'yan wuta ya fi wannan hatsari fa. Dole su 'yan wuta, ka san wuta kuwa, to sai dai kawai Allah ya kiyaye. So a ce wannan shine abin da za a baka ka sha, ka halaka. Malam, ai ko ba a sa ka a wuta ba, aka ce wannan shine kawai iya tukuicinka, ai ka shiga uku. To sai aka ce a bayan wannan ba kana wutan. Bayan wannan kana wuta. Wa fi sahihaini, ya zo cikin sahihin hadisi, man sharibal khamra fi dunya, duk mutumin da ya sha giya a duniya, ya haramu yuharramu fil akhirah, ya haramta wa kansa shanta a lahira. Eh, yuharramu fil akhirah, an haramta masa shansa a lahira. Zakara anna mudmin al-khamr ka abid wathan, sai aka ambaci cewa duk mai shan giya daidai yake da mai bautan gunki. Rawal Imamu Ahmad fi musnadihi min hadisi Abi Huraira. Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nasa a cikin hadisin Abu Huraira. Anna Rasulullah qala, annabi ya ce mudmunil khamri ka abidi wathani. Duk mai shan giya daidai yake da mai bautan gunki. Bambancin su kaɗan, shi mai shan giya ba kafiri ba ne. Amma kaga mai bautan gunki kafiri ne. So amma irin ƙazantan da ke cikin bautan gunki da a haka yake cikin shan giya. Dan yanzu wanda yake bautan gunki akwai tunani a tare da shi? Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To in ba rashin tunani ba, me zai saka bautawa abin da bai gani, baya ji, kuma ba zai iya taimakon ka ba? To kaga ƙarshen rashin hankali zai saka bautawa gunki. To sai aka kwatanta mai bautan gunki ga mai shan giya, dan mai shan giya zai yi abubuwan da dabba ba za ta yi ba. Da haka ya ga dama tinkiyan gidansu idan ta zo wuciya tsuguna ya ce, "Baba, ina kwana?" Kawai haka zai tsuguna ya gaishe ta. Wani mashayin giya ya taho ya cata mashi mankas, sai ga wata mata ta zo wuce ya ce, "Ke waya na ga kafanki a sama, kanki a ƙasa ne?" A kaka ga laifinsa, haka yake gani saboda kwakwalwar tawa ta jiye. Ya ce, "Wala ga kanki a ƙasa, kafanki a sama." To shi wannan wani irin tafiya ne? Wani mashayin giya ya taba zuwa ya shiga titi da gangar, mota ta yi kulikulin rakiya da shi, sai aka kai shi asibiti. Allah ya sa bai mutu ba, sai ya farfado. Da ya da hankalin sai aka ce, "Kai, ya aka gaje ka shiga titi mota ta buge ka?" Ya ce shi fa tsakani ga Allah, lokacin da ya sha giya nan, da ya ga motocin nan ƙanana ya gansu, irin kamar ya sa hannu ya ɗauke su ya jifar su. To wai shi ne da ya ga suna wucewa ƙanana, shine wasu ya sa kafa wai da ture su haka. To shi ne kawai sai ya tsinci kanshi a asibiti. So kaga abin da hankalin shi ke nuna mashi kenan, lissafin ya kwaci. Sai yasa aka ce karkasha, in ka sha zaka ga abubuwa kala kala, lissafi kala kala zaka ta yi. To wani shi kuma ya je ya sha, wai je ya sami maman shi da baban shi, waya aka ya taso a maraya. Wai su bai jawabi ya aka yi taso. Allah ya kiyaye. Allah ya kyauta. Wanda ya shata, to za a ga misbehaving kala-kala, abubuwa kala-kala zai rasa a rayuwa. Zakara ya ce, zakara anna mudmin al-khamr idza mata lam yatub la yadkhul al-janna. Duk mai shan giya idan ya mutu bai tuba bai zai shiga aljanna ba. Nasa'i ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata aqun. Yace wanda yake saba wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba, wala mudmin khamrin, haka mutumin da ya doge wa shan giya, ma'ana ya maida ita kamar ruwan sha.
Haka ya zo a ruwaya, a wata ruwaya cewa salasatun qad harrama Allahu alaihimul janna. Mutane uku aljanna ta haramta gare su, inji manzon Allah. Na farko, muduminu khamrin, duk mutumin da ya doge wa shan kayan maye, to wannan ba shi da rabo a aljanna. Na biyu, wal aqul liwalidayhi, duk mutumin da yake saba wa iyayensa, idan iyayensa sun ce ya dama sai ya hagu, in sun ce ga abin da suke so ya tirje ya ƙi, baya musu biyayya, baya ganin girman su, annabi ya ce wannan ya haramta gare shi ya shiga aljanna. Mutum na uku da ya haramta ya shiga aljanna, in ji manzon Allah, wadayyus wa huwa alladhi yuqirru su'a fi ahlihi, shine mutumin da baya kishin iyalansa. Duk mutumin da baya kishin iyalansa, to wannan aljanna ta haramta gare shi. Wanda yana ganin alfasha a cikin gidansa, yana ganin matar shi tana mu'amala da maza, yana ganin matar shi tana hira da maza, yana ganin matarsa tana fita ba hijabi, yana ganin matarta tana shiga ta tsaraici wanda kowa ka iya ganinta, wannan kwata-kwata baya damunsa, baya damunsa. To mutumin nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin nan ba shi da rabo a aljanna, saboda baya kishin matarsa. Domin idan kana da mata, haqqun alaik, haƙƙi ne a kanka ka ji cewa kana kishinta, domin shi wannan kishin addini ne. An fahimta? Dan duk namijin da baya kishin matarsa baya son matarsa. Duk namijin da take da namijin da bai kishin ki, to ki tabbata cewa wannan mijin baki da kima a wajen shi. Duk abin da ake so ne ake kishi a kansa. Idan ba a son abu, banza yake a wajen mutum. Ko ba haka ba? Menene yasa idan ka zo neman, idan kana tsaye da budurwarka, idan ka zo washe gari kaga wani yana hira da ita kake jin haushi? Ba kishi ba ne? To ya aka yi sadda bayan kuma ka aure ta ka kasawa kiyaye wannan alfarmar, sai ya zama kuma yanzu baka damuwa. Wannan wani irin dabbaci ne? Wani irin dabbaci ne? Saboda rashin kishi. Wannan kishin addini ne, addini ne. Ya za ka bar matarka ta fita babu sutura mai kyau a jikinta, ko ta fita ta lafka turare? Duk namijin da yake barin matarsa tana fita da turare baya kishinta. Turare a jikin matarka yana tashi, wannan gaya ne ƙarshe na rashin kishin mace. Domin shi hatsarin turare ma fa ya fi hatsarin ta sa ta fita ba hijabi. Hatsarin turare ya fi hatsarin ta fita ba hijabi. Domin idan ka ta sa turare, wato shi turare ɗaya ne daga cikin sign ɗin da ke kiran maza. Kun bayyana abin da kyau? Ɗaya ne daga cikin sign ɗin da ke ɗaukan hankalin namiji. To ta lafka turare sai ta zo ta wuce cikin maza. Za su waiwaya ko ba za su waiwaya ba? Za su ji sha'awarta ko ba za su ji ba? So wannan masifa ce. Da haka haramun ne macen aure ta sa turare ta fita. Wato ina nufin turaren da yake da tashi da ƙarfi. Ba wai turaren da za ta saka a cikin jikinta don ta ji ƙanshi ita wato wa kanta ba. Amma ina nufin cewa turaren da zai tashi da ƙarfi. A dole ka kiyaye wannan wa iyalinka. Dole ka kiyaye iyalan. Yanzu kaga wani fa a cikin rashin kishin ma fa. Wai kira na aka yi kwanaki wani rana. Ita matar ma'aikaciyar gwamnati ne. An fahimta? To sai abin hawanta ya lalace. To tana aiki a ofis, to akwai makwabcinsu da ofishinsu ɗaya. To wai sai yake biyo mata da motar shi, sai ya ɗauke ta su tafi aikin tare su dawo tare. Shine aka kira ni wai haka ya halatta? Ba fa mijin ne ya kira ni ba, ita matan ne take tambaya. Shi mijin ba wani abu, shi ba wani matsala. So kaga yanzu wannan a cikin lusarai number one ne, officer ne. A cikin lusarai officer ne. Ya za a wani ya ɗauki matanka daga gidanka da suna za ta je aikin gwamnati a motarsa, ya je ya aje ta kuma ofishinsu ɗaya, in za su dawo ya sake ɗauko ta, ana tafiya ana hira. Shikenan ya ƙwace maka mata, kuma shi bai da mata a garin. Bai da mata a garin. Kaga sharrin boko malam, daga cikin sharrin ta kenan. Ya sharrin boko.
Ko kuma ka je ga irin wannan kishi a gidajen haya. Kawai za ga mutum yana zaune, matar shi ta yi ɗaura ƙirji. Kowa fa yana shiga gidan. Saboda irin wannan gidan ma ba a sallama. A kowa, saboda ai gida ne na kowa da kowa. Da haka in za ka yi sallama a musulunci ya baka dama ka je ƙofar da kai ka je nan ne za ka yi sallama. To matarka ta fito ta yi ɗaura ƙirji, ga wani ƙato ya fito daga jeren wando makwabcinka ne. Kai, subhanallah, auzu billahi. Ko kuma irin gidajen da ake bawa ofisoshi, two bedroom da bayi ɗaya da kitchen ɗaya. Ta ce to an baku ku biyu. Shi kuma ɗayan bayi da mata yana ɗayan ɗakin kuma bayi ɗaya gare ku. Kai kuma kana da mata, ga matarka ita ma a gida, in ka fita suna tare. Zai shiga bayi, za ta jira shi ya fito. To ba gwamma ba auren ba kawai. Inda irin wannan rayuwar za a yi. Ko kun fahimci abin da kyau? Shi yasa Allah ya ce wa mata, wa karna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen mazajen ku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kar ku ringa yadda kuna tabarruji, kuna sa sutura da zai dinga nuna tsaraicin ku irin na jahiliyyan farko. Wa aqim da salata, ku tsaya da sallah. Har ya faɗa musu ya ce har murya kuma ba a yadda ba. Wala takhda'ana bil qawli, kar ku dinga takwarkwasa murya kuna lankwasa ta. Fa yatma alladhi fi qalbihi maradun. To wani jahilin ma wai sai ya waya da abokin shi, to ga mata na ku gaisa. Ranka shi daɗe, ga mata na ku gaisa. Kai? Dala akwai fikiwa na? A ba fikiwa. Ya za a gaisa da matar shi? To me zai ce mata? A da Allah ku bar irin wannan abu. A da Allah bari. Ba daidai ba ne. Wannan abin akwai rashin tunani a cikinsa. Ya za a gaisa? Ni akwai malamin da na sani. Idan kana waya da shi ka ce ya iyali, sai kashe wayan shi. A to ya za ka tambaye shi iyalin shi? Ni ka sani ba iyali na ba. Tambaye shi. Ya za ka tambaye ni iyali na, na ruwanka da su. Ko kun fahimta? Ba ruwanka da su. Wallahi sai mun kiyaye. Duk wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ba ƙaramin laifi ba ne. Ko kuma ka ga mutum rashin kishi ya sa wai shi baya gari. Abokin shi ne wai ke zuwa yake wa matan shi cefa ne. Sai turo mishi kuɗi sai ce da Allah mata na kaza ya ƙare, da Allah ka je ka siyo mata. Ni na sha ganin wannan, na sha ganin shi, na sha ganin irin wannan rayuwa. Shi ne zai je kawo matan cefane a gidanta, ya shiga gidan ya zauna su hira da matan shi. Shi kuma yana can wai baya gari ya je aiki, ko soja ne ko ɗan sanda ne. To yanzu dai duk abin da zai wa matan shi ya yarda da abokin shi, ta hannun abokin yake bayarwa. To abokin shi ne zai dinga komai, zai dinga shiga gidansa yana kai wa matan shi cefane da duk abin da take buƙata. In ba lalura ba, babu dalilin da zai sa ya haka. Lalura kaɗai ke sa haka, amma bai halatta mutum ya tafi ya sa abokinsa ya shiga gidansa ba, haramun ne. Haramun ne, Allah ya kiyaye. To saboda haka wa'innan mutanen uku ba su da rabo a aljanna. Kaji mai shan giya na farko ko? Na biyu wa? Mai saba wa iyaye. Na uku wanda baya kishin wa? Wanda baya kishin matarsa. Zakara anna sakrana la yaqbalu Allahu minhu hasana. Daga cikin illar shan giya, duk mutumin da yake maye ba a karɓan aikinsa. To aikin me za a karɓa dan bai san ma yana yi ba? Jabir ya rawaito hadisi daga Annabi. Annabi ya ce mutane uku aikinsa baya haurawa sama. Dama Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Allah ce kalmomi daɗaɗa suna haurawa zuwa ga sama, zuwa sama ne zuwa wajen Allah, da kuma ayyuka na ƙwarai. To sai aka ce akwai mutane uku da aikinsa baya haurawa sama. Allah ka tsare mu. Na farko shine al-abdul abiq hatta yarji'a ila mawalihi fa yada'a yadahu fi aidihim. Shine bawan da ya guje wa ubangidansa, bawa ne ka siyo dan ya maka aiki sai gudu. To wannan aikinsa ba zai haura sama ba sai ya koma wajen mai gidansa. Ya je ya ɗora hannunsa a matsayin bawa ya yi masa mubaya'a. Na biyu, wal mar'atu saqit alaiha zawjaha hatta yarda anha, da matar da mijinta ke fushi da ita har sai mijinta ya yarda da ita.
Duk macen da mijinta ke fushi da ita, ayyukanta ne suka tsaya cak sai mijinta ya yarda da ita. Amma fa ina nufi a haƙƙin da Allah ya bashi. Kun bayanci abin da kyau? To kaga wannan hadisin idan ka yi lissafi mata da yawa sai dai Allah ya kiyaye. Na uku, wasakran hatta yashu, da mutumin da yake cikin maye aikinsa ba sa haura sai ya dawo hayyacinsa. Har sai ya bar shan giyan ya dawo hayyacinsa sannan iya aiki Allah zai karɓa. Amma a wannan halin ko bai yi bai da lada. So in ka lissafa wa'annan mutanen uku Allah baya karɓan aikinsu. Wanda ya fi hatsari. Ni na ma fi mamakin wadda aka ce mijinta yana fashi da ita. Sadaka mijinta ya ce in kika fita ta ƙofar nan a bakin aurenki ta fita ta window. Ta fita ta window. Kul kaza kaza kaza. Zai fushi ya gama fushin shi sai dai ya kare. Wannan bai dame ta ba. Ai suna da yawa irin wayannan matan ko? Suna da yawa. So wannan hadisin kuma ba sa aiki da shi, ba sa jin shi. Duk yadda za ka yi mata wa'azi, a ina fushi fa Allah na fushi da ke. A ina da ka fara mata wa'azi ta ce to sannu gumi uban wa'azi. Ni za ka wa'azi? Ni za ka wa'azi? Wani aboki na ce har sai Bukhari ya ɗauko fa ya ce ga hadisin nan, ta ce tan ta matse maka. Can ta matse maka. Saka idan mace ta bijire wa mijinta, so ba wanda yake iya kontrolin nata sai Allah. Ku san wannan da kyau. Haka ina gaya wa samari da ba su yi aure ba, sai ku ba hankali. Kake tunanin za ka je ka auro mace ka ɗauka wai ka mallake ta 100% sai abin da ka ce. Akwai ran da in ta bijire sai ka yi istighfari. Allah sai ka koma ga Allah, abubuwan za su dawo daidai. Ka bayyana? Yawa. Sai ka koma ga Allah. Saboda annabi ma a gidansa ana bijire masa. Ba ƙarshe ba kenan? Ana bijire masa. Sai ya tashi ya bar gida ya tafi masallaci ya je ya kwanta. Akwai sanda ya kwana 29 baya gida yana masallaci. 29. Haka kaka ɗauka cewa wannan hadisin yana aiki a kansu. Na wani lokaci ne, wani lokaci kuma ba zai aiki ba. Wani lokaci sai dai kawai kai haƙuri kawai. Saboda me? Ɗabi'unsu na mata, dama annabi ya ce wato su matan nan sai kun bi su a hankali, suna da karkata na tunani. Saboda an halicce su da ƙashin haƙarƙari, a karkace suke. Annabi ya ce ku lallaba su, ku ɗan mora abin da za ku mora tare da su. Amma ba za ka mori mace gaba ɗaya ka ce wai wannan macen ba aibi ba. A'a, akwai guraren nan ka zo sai ka rasu na. Duk bala'in ka. Waye kake tunanin da ya fi kowa zafi? Ba Sayyidina Umar ba a cikin sahabbai? So wani ya kamo hanya ya zo zai kawo ƙaran matansa gidan Sayyidina Umar. Yana zuwa sai ya jana wa Sayyidina Umar fada, ana baka isa ba. Da ya ji haka sai sif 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 sif. A gidan Amirul Mu'minin ake cewa bai isa ko ba tashi. So ni me na zo yi? Ya kama hanya zai fita sai ga Sayyidina Umar ya hango shi ce kai ina za ka zo mana? Sai ce me ya faru ne? Ya ce a ba komai. Ya ce a fa na gaskiya. A to ya Amirul Mu'minin na zo kawo karan matana ne. Sai na kai ma kana fama. To kaga dole in fasa kawowa. Dan da za ka yi bin magani da kawo kanka magani. Sai ce amma ba na yi mamakin yadda mataka take matsawa a matsayin ka na Amirul Mu'minin baka ɗauki tsatsauran mataki a kanta ba. Sai ce haba ya zan yi haka? Ita take dafa ma yara na abinci, ita take musu wanki, ita take kaza, ita take musu girki, ita take kaza, ita take aikin gida. So idan ta zo ta hau kaina, in na hau kanta ban mata adalci ba. Haka dole a ɗan rusuna mata ita ma, a bata ta ɗan baza capacity. Ko ba haka ba? Ta ɗan baza capacity ita ba. Tunda an ce uwar gida mai capacity ko? To a bata ita ba ta ɗan baza capacity. To sarki ne ya samu Matsala da matansa a zamanin Imam Malik. Ya ce wallahi idan kika yi kaza, to na rantse da Allah ba za ki kwana a ƙarƙashin sarauta na ba. Kama ta saba mishi. Kuma yanzu ya yi rantsuwa. To yanzu kuma ya ce ba za ta ƙara a ƙarƙashin sarautarsa ba, sai dai a bar da ita garin gaba ɗaya. Dan in ta kwana a ƙarƙashin sarautarsa sai ya yi wa kafara. To shine sai aka ɗunguma aka tafi wajen Imam Malik. So fa mata ba musu haka fa, wai ka ce wallahi kaza? A ba musu haka. Zaka tar kafara ne, zaka ta kafara ne. Zaka ta kafara. Sai aka je wajen Imam Malik, an je wajen mutane suna aka ana ta neman fatawa. Sai Imam Malik ya ce ai mai sauƙi ne wannan fatawar. Wato malam, in aka ce maka mutum faqihi ne, to an kai ƙarshe. Shi yasa ake ce mishi Imamu Daril Hijira.